Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 25 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Lubabatu cikinta ya kai wata 6, ya fito sosai, kuma ba ƙaramin kulawa Inno take bata ba. Duk wani abu idan tana buƙata na ci, nan da nan take dafa mata. Duk da ta yi rama, amma cikin ya mata kyau domin ta ƙara haske, kuma cikin ya bi tsayin jikinta. Allah ya taimake ta, ciwon ta bai cika tashi ba sai yawan laulayi. Zuwa yanzu ta san unguwannin da ke kewayen su. Hatta kasuwar bacci tana zuwa yi wa Inno siyayya. A hankali ta saba da fita har cikin gari. Tana zuwa ita da Hanni. Sai dai hakan nan ta ji ba ta son fuskarta a bayyane saboda kunyar yawo da cikin jikinta. Hanna ce take ara mata niqab ɗinta na Islamiyya tana sawa. Ganin ta saki jiki sosai da su ta zama 'yar gida ya sa yau Inno aikenta zuwa kasuwar gari ita kaɗai. Ta shirya tare da rufe fuskarta da niqab. Ta isa titi ta tari Nafef ta hau suka wuce cikin kasuwa sosai ta shiga ta siyo kayan miya da duk abin da suke buƙata. Ta samu mai baro ya fitar mata da shi hanya. Tana tsaye tana jiran Nafef, ga gosulo ya yi yawa a hanyar, kamar an ce ta kalli cikin motar da ke gabanta akan titi, sai idon ta ya sauka akan Darta Aminu. Gabanta ne ya faɗi da ƙarfi, abin da ke cikin ta ya wani irin motsawa da ƙarfi. Nan da nan jikinta ya ɗauki rawa, ta matsa gefe da kayanta, sai addu'a take jerowa. Gani take kamar ya ganta. Shi ko hankalinsa san bai zo gunta ba, yana kallon gabansa ne. Ya samu gosulo ya ja ya wuce, sai da ta shafo fuskarta sai ta ga ashe da niƙab. Ta sauke ajiyar zuciya tana yi wa Allah godiya. A lokacin ta samu Nafef ta ɗora kayanta suka wuce. Cike da zulumi ta isa gida, ga zazzaɓi da ta ji ya rufe ta. Yanda Inno ta ganta ya sa hankalinta ya tashi, ta shiga tambayar ta abin da ke damunta. Cikin kirkiro murmushi ta ce, "Zazzaɓi nake ji." "Allah ya ƙara sauƙi, ki ɗauki maganin ki ki sha gudun kar ya kwantar da ke. Shi yasa ban so kika je kasuwar ke kaɗai ba. Dan dai kin ce za ki iya ne shi yasa." Da Babatu ta amsa da to ta miƙe ta shiga ɗaki ta sha magani ta kwanta. Tunani ta shiga yi har bacci ya ɗauke ta, sai da ta kwana 2 ko shago bata fita ba saboda tsoro da tunanin kar da ta Aminu ko Haruna su zo wurin su su ganta. Inno ta fahimci da akwai abin da ke damunta wanda take hangen fargaba ƙarara a idonta. Sai dai ko da ta tambaye ta cewa ta ba komai, bata haƙura ba ta ƙyale ta. A kwanakin ne tafiya ta kama Inno zuwa ƙauyen su Makarfi biki. Da babu Lubabatu tare da Hanna za ta je, amma ganin tana tare da su yasa ta ce Hanna ta zauna da ita saboda bai dace a ce sun yi tafiyar dukansu ba ga ciki. Haka ta shirya ta tafi da nufin za ta yi kwana 3 ta dawo. Ta bar musu komai na girkin abincin saidawa. Sai Hanna ta ajiye tuwon dare saboda aikin ya musu yawa. Ganin Inno bata ne yasa Lubabatu ta ce za ta fita ta wasa kafa saboda ta kwana 2 bata fita ba. Hanna ta ce sai ta dawo, ta ci gaba da zaman shago. Nafef da tare ta ce kai ta unguwar da masu kuɗi suka fi yawa. Malama, unguwanni da yawa akwai sababbi akwai tsofaffi. A sababbin wace unguwa ce ka sani? Akwai irin su Malalin Gabas, New NDC. Su suna yankin Rafin Guza ne, sai kuma sauran unguwannin suna ta ɓangaren unguwar Rimi. Ya yi haka malam, kai nika daure ɗin, ina ganin kamar nan na sani. 2000 ya ce mata, ta nemi ragi da ƙyar ya yarda a 1500. Haka suka wuce tana tunanin Allah ya sa nan ne unguwar da Haruna yake. Hakan nan ta ji zuciyarta ta ingiza ta ta je duk da ba ganewa za ta yi ba. Amma ta taɓa jin yana magana a wayarsa ya ambaci Kadaure, shi yasa take zaton a nan gidansa yake. Sai dai kalar fentin gidan da kuma zubin gidan za ta iya ganewa don bai ɓace mata ba. Suka yi tafiya mai nisa suka shiga Kadaure. Ta ce wa mai Nafe bai kai ta unguwar da gidaje ba su da yawa wanda yake kamar ƙarshen Kadaure. Unguwar tana ɗauke da gida sama tare da sanar da shi kalar fentin da market ɗin. Mai Nafe bai ce bai gane ba, haka da ya kutsa da ita ciki. Tana yi tana duban hanya. Suka shiga wani layi, yana ce wata layin ƙarshe aka daure, ta duba sosai kar ta wahalar da shi domin ya gaji da yawo. To kawai ta ce masa suka shiga. Da Babata tana kallon gidajen unguwar suna gab da kaiwa ƙarshe.
Sai ga gidan Haruna ras akan idanta. Ko mafarki take yi, gidan saman ba zai ɓace mata ba. Ta murmushi yaran ta ce, "Malam, ya sunan unguwar nan?" AA Street. Ai mun baro sunan a farkon layi. Hajiya, gaskiya na gaji da yawo domin kuɗin ki yafi yanda na ɗauko ki. Gaskiya ban gane gidan ba, juya da ni kawai ka sauke na inda ka ɗauko ni. To duka 4,000 zaki bani, don gaskiya kin cinye min lokaci. Bata ce mishi komai ba don ta san ba ta da kuɗin da ya ce, daga ita sai 3,000, kuɗin da Inno ta bar mata ko da buƙatar sa ta taso mata. Har ya juya da ita tana ƙara kallon cikin layin tare da maimaita sunan unguwar a zuciyarta. Haka suka da har unguwarsu, ta ciro kuɗin ga baki ɗaya 3,000 ta miƙa mishi. Wallahi daga ni sai 3,000, ka yi haƙuri ka amsa tunda ka ga a dawowa ban ɓata lokaci ba. Mai nafa bai kwafa cike da jin haushi ya amsa ya wuce. Ta shiga layinsa ta ƙarasa gida cike da jin daɗin ta gane gidan. Lubabatu yarinya ce mai fikira, da a ce ta yi boko ba ƙaramar mai ƙoƙari za a yi ba, saboda komin ƙanƙanta abu tana saurin riƙewa ko ganewa. Haka ta isa gida ta samu Hanne tana ta fama da customers. Da sauri ta cire niqab da safa ta ajiye sa ɗaki, ta fito ta taimaka mata. Sai wajen 6 na yamma abincin ya ƙare, suka tattara komai suka shiga gida. Bayan sallar magariba sun gama nutsuwa, Hanne take tambayar ta inda ta je. Murmushi kawai ta ce cikin unguwanni ta zaga ta dawo. Daga haka bata sake cewa komai ba, suka shiga hirar duniya. Da safe Rahima tunda ta farka take cikin damuwa, ta samu ta wanka ta fito falo domin ta karya. Mami kawai ta samu ta zauna suka gaisa. Minti 2 da zamanta ta ji fitsari ya kama ta, kafin ta miƙe ta sake shi cikin kayanta kan kujera. Salati ta saki da ƙarfi, mami ta ce, "Lafiya, me ya faru?" "Fitsari ne. Yanzu na ji shi kafin na miƙe na yi a wando, kuma ɗazu haka na tashi na ganni cikin fitsari a kan gado." "Subhanallahi Rahima, ko dai mutanen nan sun yi miki wani abu? In sun taɓa ki, ki faɗa tun kafin lamarin ya tsanani." "Allah mami, babu abin da suka yi min. Na san dai saboda fargabar sace da suka yi na yi fitsari a wando, kuma tun lokacin haka nake yin sa, da ya matse ni zan saki. Na yi zaton in na dawo gida zan daina, ƙila fargaba ce, amma kuma kin ga ban daina ba." Ta faɗa tana matsar kwalla. Mami ta jinjina lamarin ta miƙe cikin sauri. "Tashi mu je na duba ki, don gaskiya na kasa samun nutsuwa." Haka suka wuce ɗakin Rahima, mami ta ce ta zame wandonta ta duba ta, ba musu ta yanda ta ce. Mami ta duba Rahima sosai, ta ga babu wata alama da za a ce an taɓa ta. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta ta fito. Rahima ta shiga toilet, mami ta shiga toilet ɗin mami ta gyara. Ta gyara sosai, ta dawo ta gyara ɗakinta, ta saki fanka domin inda ya lalace ya bushe. Bayan ta gama ta wuce dining suka karya, ko kafin su gama karyawa wani fitsarin ta sake yi. Hawaye ne ya cika mata ido, mami tana kula da ita, suka haɗa ido cikin damuwa. A hankali ta ce, "Mami, na kuma yi." "Me kika yi?" Abu da Ummi suka haɗa baki wajen tambayar ta. Mami ce ta ba su amsa da cewa, "Mu kammala breakfast zan sanar muku." Babu wanda ya kuma magana suka gama kari suka da falo. Abba kuma tambayar mami, nan ta sanar da su komai. Cikin tashin hankali Ummi ta miƙe ta ce dole su je asibiti a duba ko wata matsala ce. Abba da Ummin suka tafi da Rahima, Ubaidu dama tuni ya tafi wajen aiki. Mami aka bari a gida ita da su Umar. A asibiti kuwa babu irin binciken da ba a yi ba akan Rahima, amma babu abin da suka gano. Duk sakamakon ya nuna lafiyar ta karau. Hankalin sa Abba ya ƙara tashi. Likita ya bata wani magani ya ce a gwada a gani in fitsarin ya daina mata shikenan. Ya ce su yi pampers na manya ta riƙa amfani da shi. Haka suka da gida cikin sanyin jiki. Abba ya shiga damuwa sosai saboda matsalar gidansa ta yi yawa. Daga an ɗinke wannan sai waccan ta ɓarke. Hakan har ya fara barazanar tashin hawan jininsa. Rahima ta koma yawo da pampers abu kamar a mafarki. Bayan sati guda matsalar fitsarin Rahima yana nan, sun je maganin asibiti sun koma neman na gargajiya. Gabaki ɗaya gidan hankalinsu ya koma kanta. Ganin yadda ta damu duk ta rame, ko abincin kirki ba ta ci. Wannan yasa har lokacin babu wanda ya taso da zancen gwajin DNA na su Ubaidu. Ganin babu wadataccen nutsuwa shi yasa bai ajiye maganar zuwa wani lokaci. Sara kam ta warware sosai, ta ci gaba da hidimarta domin har jini ya ɗauke mata, sai dai har lokacin bata yarda sun haɗu da Haidar ba. Komai nata a ɗaki take yin sa, ta yi blocking ɗin namba ɗinsa.
Sannan Ubaidi yana fita wajen aiki, take sanya kiya ƙofar ta don kar ya shigo mata. Ummi kam hankalinta yana kan Rahima, kullum yawon neman magani take. Ta ajiye Haidar a gefe har sai 'yarta ta samu lafiya. Haidar ganin baya samun inda yake wuta sai ya fara fitar dare, yana zuwa wani club da ya bincika a kusa da su. Yana samun 'yan matan da yake rage zafi da su. Da yake kowa yana ta kansa, babu wanda ya kula da lamarin shi. Jamsi har lokacin bata ta gidan ba. Rahima ta tambayi Umar ina ta ji, ya bata labarin rasuwar da aka yi mata. Ko ya kira ta ba ta shiga tun lokacin da ta tafi. Rahima ta yi shiru tana tuna wani abu can. Ta sauke ajiyar zuciya ta wuce ɗakinta. A ranar da abun ta kwana da shi a ranta. Haka nan ta ji bata gamsu da bayanin Umar ba. Sannan mata tana da ranar da wayanda suka sace ta. Ya kira waya har ya ambaci Jamsi, sai abin ya tsaya mata a zuciya. Ta kosa gari ya waye. Yau ta kama Asabar, Ubaidi yana gida ba zai fita ba. Bayan sun gama breakfast ya wuce ɗakin sa don yayi barci. Rahima ta bi shi a baya, yana shiga falon tana shiga. Cikin damuwa ta ce, "Ya Ubaidi, ina son mu yi magana." "Okay, shigo ciki." "A'a, mu je lambu." "Okay," ya ce yana yin gaba, suka fita ta ƙofar baya har lambu suka zauna a wani bancin ƙarfe. Cike da kula ya ce, "A jikin naki akwai sauran famfas ɗinki ko ta ƙare?" "Da saura sosai, domin Abba ya saya min da yawa." "Ya yi kyau, amma ya kamata ki daure ki koma makaranta saboda kar su yi miki nisa a karatu." "Insha Allah Monday zan koma." "Good. Yauwa, ina jin ki, me zaki faɗa min?" "Ya yi Ubaida, akwai abin da ya faru a gidan nan wanda na ɓoye saboda rufawa yaya Umar asiri." Rahima ta kwashe rayuwar da Umar yake yi da Jamsi ta faɗa mishi tas. Bata ɓoye masa yadda take amsar kuɗi a hannunsa ba domin ta rufa mishi asiri. Ubaidi ya sha tsananin mamaki ya shiga girgiza kai. "Yanzu Rahima, irin wannan tana faruwa baki faɗa ba, me yasa zaki bi bayan sabon Allah? Kuɗi wannan kaɗai ya isa Allah ya jarabce ki, domin laifin zina abu ne mai girma." "Wallahi yaya, gani ne ina tona shi Abba zai iya korarsa, shi yasa na ɓoye." "Allah ya kyauta. To dama dalilin da na kawo maka wannan magana, naga kwana biyu ban ga Jamila ba. Shine na tambayi Umar ita, yake ce min tun washe garin ranar da na bata ta tafi gidansu, wai kakarta ta rasu, shine har yau bata dawo ba. Ya kira wayarta tun ranar ba ta shiga. Yaya, mutanen da suka sace na akwai lokacin da ɗaya daga cikin su ya kira waya na ji ya ce Jamsi har suka gama waya, kuma haka yaya Umar ke kiran Jamilan. To na gane cewar da mace a cikin abun. To rashin ganin Jamila a gidan nan yasa nake zargin ko ita ce waccan da wanda suka sace ni suka kira a waya. Shine nace bari na faɗa maka." Ubaidi ya yi shiru na mintuna yana nazari kafin daga bisani ya nisa. Tabbas lamarin da ɗaure kai, kuma da yawan waɗanda ake sacewa akwai wanda suka san su a ciki. Yanzu matsalar ban san ta ina za mu fara ba, domin tabbas wannan Jamilar abar zargi ce. Yaya Umar ya san komai a kanta, in har ka matse shi zai faɗa maka komai. "Good, kin kawo shawara, amma ina son ki bar maganar na tsakaninmu. Dole na sanya 'yan sanda a cikin wannan lamarin, ki bar min komai a hannuna." Ta ce to, sannan ta miƙe ta wuce ciki. Shi kuma Ubaidi ya jima a gurin yana nazari mai zurfi kafin daga bisani ya ƙara gaskata shi akan Jamila. Haka ya miƙe ciki ya shirya ya ɗauki mota ya fice daga gidan. Ubaidu ko da ya fita bai zame ko ina ba sai police station. Ya samu DPO ya shigar masa da bayanai. Sai da ya faɗa mishi akan rashin sanya 'yan sanda tun farko, ya mishi faɗa akan lamarin. Daga bisani ya ce yau za su fara bincike kuma za su kama Umar, in binciken ya kama ma za su buƙaci ganin ita Rahima. Ubaidu ya na'am da haka, sannan ya haɗa shi da 'yan sanda har huɗu, ya ce su zo su kama Umar. Haka suka nufo gida, Ubaidu na gaba, motar tana biye da shi a baya har gida. Suna isa suka shiga ciki. Rahima da Mami sai Ummi, yau Sara ma ta fito. Duk suke falon Abba ne kaɗai yake ɗakinsa yana hutawa. Sai zuwa azahar zai fita kasuwa, dama duk weekend haka yake yi. Ubaidu shine ya fara shiga, 'yan sanda suka rufa musu baya. Su Ummi suna ganin suka shiga yi wa Ubaidu kallon mamaki. Rahima kuwa kodar bata ji ba saboda ta san kwanan zancen. Mami ce ta kasa haƙuri, cikin damuwa ta ce, "Ubaidu, me kuma ya faru? Ina Umar yake?" Ubaidu ya kauce wa tambayar Mami. Rahima ce ta bashi amsa da cewar yana ɗaki. Kada kai yayi ya nufi ɗakin ya buga ƙofa da ƙarfi. A firgice Umar ya farka tare da jan tsaki, ya san ba kowa ba ne sai ummin su. Ita ce ke masa irin wannan bugun ƙofar. Ya sako a gadon tare da janyo rigarsa da ke gefe ya saka. Ya buɗe ƙofa. Yana ganin Ubaidu ne ya saurin sakin fuska.
Ya Ubaidu, lafiya? Mu je. Abin da ya ce mishi kenan ya juya su tafiya. Umar ya bi bayansa, suka je har falon. Yana arba da 'yan sanda ya ji gaban shi ya faɗi. Tashin hankali ya ziyarce shi a lokacin da ya ji Ubaidu na cewa, "Wannan shine Umar, ku tafi da shi, kar ku raga mishi daidai da ƙwayar zarra sai ya faɗi gaskiya." Biyu daga cikin 'yan sandan suka matsa suka kama Umar. Ɗaya kama mishi riga, ɗayan kuma ya sanya mishi ankwa. Umar ya shiga zazzara ido yana cewa, "To ni me na yi? Wallahi babu inda zani." Ubaidu, ban gane su tafi da shi ba. Me ya maka da zafi haka, ko ka mance shi ɗin ɗan uwanka ne? Cewar mami cike da ɗaure fuska. Mami ta miƙe a fusace ta soma magana cikin bala'i. "Ai dama tintin na gane ƙiyayyar da kake wa 'ya'yana. To wallahi ta Allah ba taka ba. Kuma mun sha tabara, mun sha yasin, ba dai maƙiyi ya ga bayan mu ba. Yau dama ka sha nonon wannan matsiyaciyar, ai dole ka yi gadon rashin arziki. Dan banza, kana sumi-sumi kamar Salihi, ashe tsinanne ne. To babu inda za a je da Umar, insha Allahu sharrinka sai dai ya koma kanka." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya. Assalamu.